أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. وبعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. إن شاء الله mun yi niyyar za mu ci gaba da karatun wannan littafi namu na Arba'un Hadis, wanda wato muke karatu. Muna fatan Allah madaukakin sarki ya sa abin da muke karantawa ya amfani mu, ya amfani masu sauraro. Kuskuren da ke faruwa a ciki, muna roƙon Allah madaukakin sarki shi yafe muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wannan darasi na yau wato shine darasi na 15 daga farkon littafi a cikin Arba'un Hadis, kuma ya yi daidai da ranar Asabar, ranar Samdi kenan, 29 ga Sha'aban, wanda hijira 1440 daidai, wanda ya yi daidai da wato 4 ga watan Mai, watan biyar kenan, a 2019 miladiyya, inda za mu tashi ne alhadisun rabi wal ishirun, hadisi na 24. An Abi Zarr Gifari radiyallahu anhu, an karɓo daga Abi Zarr Gifari, Allah shi ƙara yarda da shi, anin nabiyyi sallallahu alaihi wa sallama, daga manzon Allah, ira da aminci Allah su ƙara tabbata a gare shi, fi ma yarwihi an rabbihi azza wa jalla, cikin abin da ya ruwaito daga ubangijin shi mabuwayi mai girma, annahu qala, lalle shi Allah madaukakin sarki ya ce: ya ibadi, ya ku bayina, inni haramtu zulma ala nafsi, ni na haramta zalunci ga kaina, na haramta ma kaina zalunci, in ji Allah mabuwayi. Waje altuhu, na sanya shi, bainakum, a tsakaninku, muharrama, abin haramtawa, wala tazalamu, kada ku yi zalunci. Allah madaukakin sarki ya faɗa wa nuri cewa inna Allaha la yazlimu an-nasa shay'a walakinna an-nasa anfusahum yazlimun. Allah baya zaluntan mutane wani abu, sai dai mutane su ne suke zaluntan kawunansu. Wani wuri kuma Allah yana cewa wa ma zalamnahum walakin kanu anfusahum yazlimuna. Ba mu zalunce su ba su mutane, sai dai sun kasance kansu ne suke zalunci, su ne suke zaluntan kawunan. Saboda haka Allah baya zalunci, kuma ya umurce mu wato kada mu yi zalunci. Ya sanya zalunci tsakanin mu abin haramtawa. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallama yana faɗa wani wuri cewa ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku nisanci zalunci, lalle fa zalunci wato dufai ne ranar kiyama. Wanda ya tahi da zaluncin mutane a kiyama ya tahi ko tare da duhu, zai ga hasara. Saboda duk lokacin da mutum ya zalunci wani bawan Allah, to kan shi ne ya zalunta. Da ka zalunci wani, to kanka ka zalunta. Wannan ya tabbata. Yanzu Allah sallallahu alaihi wasallama ya faɗa cewa a tadaruna manil muflis, ko kun san waye taɓaɓɓe? Qalu Allahu wa rasuluhu alam. Suka ce Allah da manzon shi su ne mafi sani, mu mu sani ba. Yace al muflisu min ummati man yati yawmal qiyamati bi salatin wa zakatin wa hajjin. Manzo Allah ya lisa wa ayyukan alhairi kenan, mutum ya ta yi lahira da ayyuka na lada masu yawa, amma tare da haka qad daraba hadha wa safaka dama hadha wa zalama hadha, ya cuci wancan, ya zubar da jinin wancan, ya ƙwace haƙƙin wancan. Fa yuda hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi wa hadha min hasanatihi. Za a ɗiba ladar shi a ba wancan, a ɗibi ladar shi a ba wancan, a ɗibi ladar shi a biya wancan wanda ya zalunta.
Wato wani mugun bawa, sai ladar tashi ta ƙare, ga sauran mutanen da ya zalunta ba su ƙare ba. Dama ana hitowa awo na kawowa ga mutum saboda yini ne mai tsawo. Allah ya kira shi ranar kiyama yawman kana miqdaru 50,000 sana, yini ne wanda gurgudun tsawon shekara 50,000. Za a kira mu da guda guda, mu zo mu tsaya gaban Allah. Duk wanda aka kira za a ce haza fulan ibn fulan, man kana lahu alayhi haqqun falyati ila haqqihi. Wannan shine wani dan wani, duk wanda ya san yana bin shi wani abu ya zo a biya shi, ya zo ga haƙƙin shi a biya shi. Shine manzo Allah ce fa yuda hada min hasanati wa hada min hasanati wa hada min hasanati hatta idza faniyat hasanatuhu, har sai lada tashi ta ƙare. Mugun bawa lada ta ƙare, ga sauran mutane ba biya ba. Mala'iku za su ce ya rab faniyat hasanatuhu, ya Allah lada shi ta ƙare, ga sauran mutane ba biya su ba. Allah zai ce khudhu min khatayahum watruhu alai, ku ainihin ɗibi zunubin su ku tura mai, kowane a ɗibi zunubi gwargwadon cutar da ya mai a zuba mai, tunda ladar ta ƙare. Sun mayu turahu fin nari, sannan a jefa shi cikin wuta. Allah ya tsare mu. Shi yasa manzo Allah ya ce ittaqu zulma fa inna zulma zulumatun yawmal qiyama. Ku nisanci zalunci, zalunci ho duhu ne ranar kiyama. Saboda ka kowa yi hankali, da ka zalunci wani ka tabbata kanka ka zalunta, lahira baka da kuɗi, da ladar ka za a biya shi. Allah yake cewa ya ci gaban hadisi a hadisul qudusi, ya ibadi, ya ku bayina, kullukum sha'i'un, dukkan ku wata kuke, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Na ƙetare. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum dallun, dukkan ku ɓatacci ne, illa man hadaituhu, sai wanda na shiryar da shi. Fastahaduni, ku nemi shiryarwa ta, ahadikum, in shiryar da ku. Kenan idan ka sami kanka bisa shirya, to ka gode ma Allah da ya shiryar da kai. Kada ka yi ba ƙoƙarinka ba ne. Idan ka ga mutum cikin ɓata, yi mai addu'a Allah shiryar da shi. Wato wanda ke bisa ɓata abin tausayi ne, Allah ne ke shiryarwa, sai in ya shiryar da shi sannan zai shiryu. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum sha'i'un, dukkan ku manyan wata kuke, illa man at'amtuhu, sai wanda na ciyar da shi. Duk abin da mutum ya samu na arziki Allah ya bashi, wayon mutum ko dibara shi ba ta bashi arziki. Saboda ka fastata'imuni, ku nemi ciyarwa na, at'ikum, in ciyar da ku. Ya ibadi, ya ku bayina, kullukum arin, dukkan ku wato tsirara kuke, matsarauta ku duka gaba ɗaya, illa man kasautuhu, sai wanda na suturta shi. Fastaksuni, ku nemi suturtawa na, akasukum, in suturtar da ku. Wanda Allah ruwa ma asiri, asirin shi ya ruhu. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum tukhti'una bil laili wan nahari, lalle ku kuna ta laihukka dare da rana, dare da rana kuna ta laihukka, mutum karan ba ni gare. Wa na gafiru zunuba jami'a, ni ko ina gafarta zunubai gaba ɗai. Saboda haka fastaghfiruni aghfir lakum, ku nemi gafara ta in gafarta muku, ku masu laihi ne, ku nemi gafara ta in gafarta muku. Shi yasa Allah maɗaukaki, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce ittaqillaha haythu ma kunta wa atbi sayyi'ata alhasana tamhuha. Dan adam mai laihi ne, da ka sami kanka kayi laihi to ka bi shi da aiki mai kyau, sai mai kyawun ya shahe mummunan. Ya ibadi, ya ku bayina, innakum lan tablughu durri, lalle ku ba ku isa inda za ku iya cuta mini ba, fatadurruni, balantana ku cuce ni. Walan tablughu naf'i, kuma ba ku kai inda za ku iya infanar da ni da wani abu ba, fatanfa'uni, bale ku amfane ni. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum, lalle da a ce tun na farkon ku, tun daga annabi Adam, wa akhirakum, da na ƙarshen ku, tun na farko har na ƙarshe, wa insakum, da mutanenku, wa jinnakum, da aljannunku, kanu sun kasance ala atqa qalbi rajulin wahidin, duk gaba ɗai mutane da aljannu su zama zuciyarsu ta zama kamar zuciyar mutum guda, minkum, daga cikinku, mutumin kirki, Kama a ce gaba ɗaya kowa na jin tsoron Allah kamar yadda Muhammadun Rasulullah ke jin tsoron Allah. Duk mutane gaba ɗaya da aljannu, a ce kowansu yana jin tsoron Allah kamar yadda Muhammadun Rasulullah ke jin tsoron Allah. Ma za da zalika fi mulki shay'a, wannan bai ƙara komi a cikin mulki na. Duk ku zama na ƙwarai gaba ɗai, masu jin tsoron Allah gaba ɗai, to wannan bai ƙara min mulki. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, inda ma a ce na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, kanu, wato sun kasance, ala afshari qalbi rajulin wahidin minkum, su zama mahi fajircin, wato zuciyarsu ta zama kamar zuciyar mutum guda daga cikin ku fajiri, kamar a ce kowa duk gaba ɗayan halittu a ce fajiri ne irin Fir'auna, kowa ya zama fajiri irin Fir'auna gaba ɗayan halittu, ma na ƙasa zalika min mulki shay'a, wannan bai rage wani abu daga cikin mulki na. Kowa ya gaba ɗaya mutane su zama, kowa ya zama kamar Fir'auna, saboda Fir'auna ya yi fajirci a bayan ƙasa, tunda ya yi kirarin cewa babu wani Ubangiji sai shi. Ma alimtu lakum min ilahin gairi, ni ban san kuna da wani abin bauta ba wanda ba ni ba. Daga baya ya sassabto ya ce ana rabbukumul a'ala, yanzu ya yarda akwai wani Ubangiji amma shi abbabba. To duk wannan fajirci nashi, da a ce kowa ya zama fajiri irin haka nan irin Fir'auna, to wannan bai rage komai cikin mulkin Allah. Ya ibadi, ya ku bayina, law anna awwalakum wa akhirakum, da a ce na farkonku da na ƙarshenku, wa insakum wa jinnakum, da mutanenku da aljannunku, ƙamu za su tsaya fi sa'idin wahidin, a wuri guda, su taru wuri guda, fasa'aluni, su roƙe ni, kowa ya roƙi buƙatar shi. Su taru gaba ɗaya mutane da aljannu duk duniya su taru hili guda, kowa ya roƙi buƙatar shi ga Allah. Fadaitu kulla wahidin mas'alatahu, in ba kowa abin da ya roƙa, duk abin da kan roƙa mutum ne ko aljani gaba ɗaya in ba ku. Ma na ƙasa zalika mimma indi, wannan bai rage abin da a wurina na alhairi, illa kama yanqusul mikhyatu idza udkhila al-bahra, sai kamar yadda idan an shigar da allura cikin teku tana shiƙa, to wannan ɗan shiƙa da za ta yi, ruwan da ta ɗebo na shiƙanta da ta yi, to kamar haka nan ne wato abin da a wurin Allah in ma teku ta rage, to haka nan ne kwatamcin haka nan ne in Allah ba kowa buƙatar shi, abin da ke wurin shi ke iya ragewa. To kenan ragewa ido bai iya ganinta, hankali bai iya gane ta. Idan ka sa allura cikin teku ka ɗebo ta, za ta ɗebo ɗan sanyi, in ka shafa ta bisa ban hannunka za ka ga alamar sanyi. To lalle ta ɗebo ruwa, ta ɗan rago teku, ragewar da hankali bai iya gane, ido bai iya ganewa. To inda Allah zai ba kowa buƙatar shi, mutane da aljannu, wato arzikin taskar da ke wurin shi ba za ta rage ba sai gwargwadon kwatamcin yadda allurar nan ta ɗan ɗebo ruwa cikin teku. Allahu akbar. Ya ibadi, ya ku bayina, innama hiya amalukum usiha lakum. Lalle fa innama hiya amalukum, lalle wannan ayyukanku ne wanda kuke aikatawa, usiha lakum, ina kiyaye ayyukan naku gare ku. Summa uwaffikum iyaha, sannan zan cika muku wannan ayyuka naku da kuka aikata na alkhairi ko na sharri. Duk abin da mutane suka aikata, to masu rubutawa na nan suna rubutawa. Allah yana tare da mu, mala'iku na tare da mu suna rubuta duk abin da muke aikatawa. Wa inna alaikum lahafizina kiraman katibina, lalle akan ku akwai matsara, wato masu daraja kuma ƙwararrun marubuta. Ya alamuna ma tafa'aluna, sun san abin da kuke aikatawa, da kun aikata sun rubuta. Saboda haka ana kiyaye duk abin da mun ka aikata, kuma Allah zai cika muna wannan abin da muka aikata da kyakkyawar da sakamako in an je lahira. Wattaqu yawman turja'una fihi ila Allah, ku ji tsoron yinin da za a maida ku zuwa ga Allah. Summa tuwaffa kullu nafsin ma kasabat, sannan a cika ma kowace rai abin da ta aikata, wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba a ƙara musu zunubi ko a rage musu lada. Saboda haka ci gaban hadisi Allah ya ce wa man wajada khairan falyahmadillah, duk wanda ya samu alkhairi lahira to ya gode ma Allah, saboda aikin da kai bai isa sai an ƙara ma. Man ja'a bil hasanati falahu asharu amsalha, Duk wanda ya zo da kyakkyawan aiki yana da misalin 10 ɗinta. Wa man ja'a bi sayyi'ati fala yujza illa mislaha. Wanda ko ya zo da mummunan aiki ba za a saka mai ba sai gwargwadon abin da ya aikata. Wa hum la yuzlamuna, ba za a zalunce su ba, a rage musu lada ko a ƙara musu zunubi. Saboda haka faman wajada khairan, duk wanda ya samu alkhairi falyahmadillah, ya gode ma Allah. Wa man wajada gaira zalika, wanda ya samu abin da ba alkhairi ba, fala yalumanna illa nafsa, kada ya zargi kowa sai kanshi, shi ya cuci kanshi, shi ya tahi da abin da za a kona shi a lahira. Kamar wanda ya samu an kona shi da wuta lahira, to shi ya tahi wato da kanun itace da haki wanda za a kona shi. Allah ya tsare mu. Wannan hadisi hadisi ne ingantacce wanda Muslim ya ruwaito shi. Kuma nan za mu dakata, ba za mu samu daman shiga cikin sharhin hadisin ba wanda malam ya rubuta. Gurgudun bayanin da muka yi, muna fata Allah ya sa a abin da muka faɗa ya amfane mu, ya amfane wasu ka saurara. A kuskuren da ya faru cikin, muna fata Allah shi ya fi muna, shi fahimtar da mu abin da ba mu gane ba. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.